Domin ibada ba faɗa ba da ƙarya, shi ne watan so wanda bai da hamayya domin shi ba.
Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci. Ga wanda suka zauna gaban akwatin talabijin su, yanzu muna cikin shirin majalisin watan Ramadan, a inda muke tattauna falalan kwanaki 10 na ƙarshe a cikin wannan wata mai albarka. Malamai, muna sake jaddada marhabin da ku.
Masha Allah.
Ta yan uwa masu kallo da sauraro, layin mu zai kasance a buɗe insha Allah saboda tambayoyinku a cikin wannan maudu'i ko kuma wasu abubuwa da suka shafi azumin watan Ramadan. Malam, kafin mu je hutun rabin lokaci ce bari mu dawo akan alakar bawa da ubangijinsa.
Na'am.
Akwai abun da ake mai da hankali akan sosai a cikin wannan kwanaki masu albarka, shine itikafi.
Na'am. To
Dan takaitaccen bayani akan shi.
To alhamdulillah, wato wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ba'd. La shakka yana da cikin ibadu da annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sunnanta na wato a wannan kwanaki 10 na ƙarshe, wato shine ibadan itikafi wanda Allah ya ambace shi a cikin Alƙur'ani, yake ce: uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum ila wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid.
Fil masajid.
Wato kada ku rungumi ko ku kusanci matanku a lokacin da kuke itikafi, wato a dararen itikafinku. A wanda itikafi wato mutum yakan kaɗaita ne ya keɓe kansa saboda wato bauta wa Allah na neman istighfari da yawan azkar da abubuwa ne na ibada, musamman mutum ya keɓe kansa. Wanda ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nufin yin itikafin kwanaki 10 na ƙarshen Ramadana, wanda yakan a masallacin yakan gina bukka wato wadda yake shiga ciki. Da wannan ke gwada cewa wani zama ne na musamman mutum ya yanke daga wata alaka ta duniya ya koma yana alaka ga Ubangiji. Idan muka dubi farkon wahayin annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, yakan fita ya tafi gari Hira ya tahannathu fihi. Me tahannuth? Ai at-ta'abbud.
Ta'abbad.
Yakan keɓe kansa can ya tafi garu Hira ya zauna ya yi ta tuntuni akan Allah, halittun Allah, girman Allah da abin da ya shafi. To wannan zama wata zama ce da mutum zai yi ta wato na kamar yadda Allah ta'ala, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, a riwayan Imam Muslim dhillu arshihi, cewa rajulun dhakara Allah khaliyan fafadat aynahu.
Fafadat ainahu.
Mutum ne shi kadai kawai ya tuna Allah, wato ya tuna girman Allah, ya tuna kuma saduwa da Allah, kawai sai ya zubar da hawaye. Da wannan zai daɗa ƙarfafa hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, na wannan mutumin da ya zo mutuwa ya ce wa ‘ya'yansa idan ya mutu su ƙona shi, in sun ƙona shi su ɗauki tokar, wata su watsa ta akan tudu, wata su watsa ta cikin teku.
Cikin teku.
To bayan haka ya faru, ‘ya'yan suka aiwatar da wannan wasiyya da ya musu, sai Allah ya tada shi.
Malam, ina za mu karɓi a wani kallai.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, ina yini?
Ahlan wa sahlan Malama Hafsa daga Saudiya, muna marhaban da ke.
Ina wuni?
Lafiya lau Malama Hafsa.
Ina gajiya, ina malamai barka da zuwa.
To suna jin ki.
Malam, ina da tambaya, idan kana kiyamar laili, tsayuwar da ake yi wajen liman yana karatu, ka za ka iya yin istighfari ko salatin annabi a wannan tsayuwar saboda tunane-tunane ko kuwa?
Ma'ana kina cikin afwan Malama Hafsa, a cikin sallan kina bin liman, maimakon ki kira sai ki istighfari.
Kuma eh, eh, ko salati.
Tayyib, za ki ji bayani wajen malamai insha Allah.
Kuma malam, ina da wata matsala saboda ana tsayuwa da mutane, wani bai son yanzu tana yawan zub da miyau. Ina da juna biyu, ina sa ɗata haka a bakina in ana sallah, in babu wani ɗata lazim zan yi ta zub da miyau.
Kina saka me?
Ɗata, ɗata.
Data.
Eh, wani gauta mai ɗaci ba, to ina saka shi a bakina saboda kuma lokacin sallah.
To tayyib, za ki ji bayani insha Allah.
Insha Allah.
Yau mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Tayyib, ina bari mu amsa mata a gurguje kan mu manta.
Tana sallah, shin za ta saurari liman ne ko istighfari za ta yi?
Abin da yake wajibi a kanki shine ki bi ki saurari liman. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Wato lokacin da liman ke karatu, abin da yake wajibi ki saurari karatunsa. Wato wannan shine wajibi, kar ki shagala da wani abu. Sai dai idan ya karanta ayan da akwai istighfari ko kuma neman wato tsari daga wuta ko tambayan aljanna, wannan zaki iya wato roƙon Allah daidai wannan gaba, kamar yadda ya tabbata annaban Allah sallallahu alaihi wa sallama a hadisin Hudhaifa da ya zo cikin Sahihu Muslim, haka ya zo cikin Sunan na Abi Dawud.
Na'am.
Idan ya zo ayar da akwai istighfari ya istighfari, in akwai roko ya roki Allah, in akwai tasbihi ya yi tasbihi. Haka ya zo cikin Sunan na Abi Dawud, hadisin Abdullahi bin Abbas.
Ina bari mu karɓi wani kan layi kar abun nan ɗin su.
Na'am.
Assalamu alaikum. Malama Sadiya daga Saudiya, muna marhaban da ke.
Yana malamai fatan
Alhamdulillah. Na'am Malama Sadiya, bismillah.
Dan Allah ina da tambaya.
Bismillah.
Na ɗau umara mun je miƙati. To mun fita daga mota haka mun je mun yi wanka mun ɗau harami. To na yaron da na hau sai suka tafi kafin in zo. To kuma na hawala dai kasan subhanallah, sai dai idan daga nan kuka ɗau mota sannan za ka samu wata, kowace da mutanen da suke ciki. To dai a ranar marra marra ban samu ba, sai dawo gida nai. Kuma na rasa
Malama Sadiya, da kika gama umaran ne kika rasa mota?
daga nan Madina mun hau mota daga
A miƙati.
Aiwa.
nan bakin harami muka je miƙati muka hau muka yi muka ɗau harami.
Eh. Eh.
To kafin in fito motar da na hau ya ni halar sun hawala sun tafi.
Tayyib, tayyib. Zaki ji.
Ni kuma ban samu wata motar ba, na duba na duba ban samu ba, sai gida na dawo dai kawai na cire wannan harami, sai kwana biyu da na samu halau na kuma komawa na tafi. Kuma to ya waccan umarar na ɗauka kuma yaya?
To zaki ji bayani insha Allah wajen malam.
Sai to kuma an ce wai wanda yake cikin Makka dole sai ya je wannan Masjid Aisha ya ɗauko umara.
Masjid Aisha?
Yiwa dan in ya ne
Tanayin.
To zaki ji bayani insha Allah.
wanda yake cikin Makka a zaune.
Yawwa, zakillah khair, barakallahu fik. Muna da wani kalla har yanzu. Assalamu alaikum.
Assalamu barka malam.
Malam Ibrahim daga Libya, muna marhaban da kai.
Barka da wuni, ayin lafiya.
Alhamdulillah, an gode Allah. Me tambayar ka?
To tambaya ta shine malam, mu da muke fitowa daga gida muna barin iyalanmu muna zuwa nan Libya, akwai masu yin shekara 2, kuma yawanci muna da mata, kuma akwai masu shekara 3 ma. To malam, me hukunci wannan abu? Kuma lalle yawancin mu larura ce ta rashin abinci take sa muna tawwalle a nan. To me ne hukuncin haka? Yana so malamai su yi mana bayani hakan ya ni na so dai malamai su yi mana bayani a kai.
Tamam Malam Ibrahim, za ka ji bayani insha Allah. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, barakallahu fikum.
Na gode, Allah ya.
Yawwa yawwa. To na bari mu ƙarasawa amsar malama abun nan, amma har yanzu ina ganin muna da wani kallaye. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam malam Sani, kuna lafiya?
Ahlan wa sahlan malama Harira.
Lafiya kalau, ya azumi, ya sun zakiya.
Alhamdulillah, lafiya lau suke, sun gode Allah.
Wallahi duk wannan maudu'in da kuke tattaunawa ya yi kyau wallahi, nace ina yi wa malamai barka da zuwa da malam Shu'aibu da Malam Ahmad.
To alhamdulillah, ina ganin zaki ƙarin bayani zaki a ci.
Allah ya saka musu da alkhairi. Ba abin da zan yi wallahi, kamar dai magana da malam Shu'aibun nan yayi wallahi ta yi kyau, yake cewa na a daɗa taimakawa mabukatan nan, wallahi gaskiya mutane masu kuɗi suna rowa fa gaskiya.
To kuma dai da kuke nan kun ga kuna ƙasa mai sarki, na san kuma abubuwa a baje suke, ya kamata.
Wallahi ya yi kyau. A ba muna gani ai da wanda suke yi da wanda ba sa yi din muna gani, shi ne nace wallahi maudu'in da kuka yi ya yi kyau wallahi, Allah ya saka muku da alkhairi.
To ya yi kyau, komai ɗan kaɗan inda kai ma kake da shi kai ma sai ka yi.
Eh wallahi, to Allah ya saka da alkhairi, a gaida malamai su tashi.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi malama Harira. Allah ya saka da alkhairi. Malama Hafsa mai istighfar, ina wannan amsar ta wadatar.
Ina ga wannan saboda haka abin da yake wajibi a kanta dama, wato abin da ya kamata duk mai sallah ya sani, shaiɗan yakan zo masa.
Eh.
Wannan hadisi ne ƙarara annabin Allah ya faɗa. Da zaran an shiga sallah shaiɗan zai zo ya yi ta wa mutum waswasi, ya tuna abin da da baya tunawa. A riwayan Imamu Muslim, famannahu wa hannahu. To ya yi ta burace burace, ya yi ta masa ma wato wani abin nan albishiri da abin da da baya. To wannan ya san ka'ida ce. Saboda haka Mutum ya yi ƙoƙarin mai da hankali a karatun da limami yake yi.
To Allah ya sa mu dace. Sai ta ce tana yawan zubar da yawu haka, sai ta kan san dan sa wani abu mai ɗaci ɗaci a cikin sallah.
Wannan shi ne. Wannan addinin musulunci bai bar komai ba. Hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kaki ya damu mutum ba wani abu zaka saka ba.
Mm.
Wato mutum zai iya riƙe hankaci ko rigansa haka ya tofar da shi, yawu ba najasa ba ne.
Na'am.
Saboda haka ba a saka wani abu a baki saboda tsare yawu.
Saboda
Abin da ya kamata in ya taru ta tofar da shi, in ma tana da wani kille da ta riƙe ta rinka tofarwa a ciki tana ajiye. Wanda annabin Allah ya nuna musu cewa idan kaki ya zo wa mutum a cikin sallah ya yi haka da mayafinsa sai ya tofa ya nannaɗe shi kawai shi kenan.
mm. Da ƙunƙune. Mm.
Wanda wannan ba najasa ba ne, ko kuma ya tofa shi a ƙarƙashin wato kafarsa ta hagu. Wanda wannan ya gwada kenan ashe ana iya tofar da shi. Hadisin Anas, hadisin Abi Hurairah, hadisin Abdullah bin Umar duk ya zo da wannan.
Amma yanzu lura da cewa ana cikin jama'a kuma shimfiɗa da sauransu zan eh.
Eh, ai shine nace kawai abin da tunda ya nuna cewa wannan ya nuna na mayafin mutum kenan, kuma ga waɗannan abubuwa yau Allah ya kawo sauƙi, kawai zaka sa a abin nan ko ta riƙe wani kyalle ta rinka tofarwa a ciki maimakon ta saka wani abin da yake abinci.
Mm. Eh. Ah.
Ba a cin abinci a cikin sallah ko ba a saka wani abin abinci a baki a sallah.
To Allah ya sa mu dace. Eh, sauran tambayoyin za mu ɗan jinkirta su zuwa ƙarshen lokaci saboda mu ƙarasa wannan maudu'i. Malam Ahmad, sau da yawa za ka ga yanzu da yake zamani ya canza sosai, akwai abubuwan ɗauke hankali wanda suke mutane suke amfani da su ko da an shiga itikafi sai ka ga ana yawan amfani da su kamar irin su salula, irin su abun da me ya kamata a ce mutum ya mai da hankali a kansa idan ya shiga itikafi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda ya gabata cewa a itikafi wata ibada ce ta musamman da kuma waɗansu ƙa'idoji na musamman wanda aka sanya ga shi itikafin. Akwai abin da wato mutum zai yi, akwai wanda ba zai yi ba. Duka wata haja insaniya, wata buƙata wacce take wato buƙata ce ta wajibi kuma ta shafi 'yan adamci da ɗan adam baya iya samun sukunin yin ta sai a cikin masallacin, a sai ya fita wajen masallacin ko ya tafi wani wuri ko ya yi irin wannan tasarrufin, to yana iya halatta gare shi ya yi hakan. Amma in ba wannan ba, kamar wato mutumin da ya zo ya janye jiki gaba ɗaya ya ce wannan kwanuka guda 10 zai yanta su wajen Allah subhanahu wa ta'ala, zai alakanta kanshi da Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya gabata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi haima ma misali a cikin masallacin, ya zama ko a cikin masallacin ba shi da alaka da mutane haka nan a yi tafi rarraki. Ya kamata a ce mutum lallai ya lura ƙwaran gaske sha'anin labarun duniya da zai ce kullum sai ya ga kanun labarai, an masa Facebook sai ya dudduba ya gani, ya reflyin, an mashi WhatsApp sai ya dudduba ya gani. To gaskiya kamata ya ga mai itikafi ya zama ya ba da kamilin cikakken mai da hankali, gyara dangantaka tsakanin shi da mahaliccin shi. Wannan harkoki na duniya tun da ya bar kasuwanci, ya bar gidan shi, ya bar wasu abubuwa masu muhimmanci gare shi, ya kamata a ce su ma wa'annan abubuwan ya tattara su gefe ya aje. Ila in zai riƙe waya sai dan duba lokaci ko wasu abubuwa da zai zama la mahalatan yana da alaka da wayar, ko wasu abubuwa na Alkur'ani ke ciki, ko wasu abubuwa na addu'o'in shi da yake so ya amfani da su. Amma dai wasu abubuwa kuma na harkokin duniya daban ya kamata a ce mai itikafi kare haka. Bil munasaba ya kamata malamai su mai da hankali ƙwaran gaske, su ja hankalin mutane sosai a wajen magana itikafin nan. Ina gani wato abin da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato kusan tun da aka farlanta Ramadanu, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yankewa ba a cikin sha'anin itikafi. Duk shekara tun da ya fara Ramadanu ba shekarar da aka yi bai itikafi ba. Balma wato shekara ta ƙarshe ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya yi itikafi na kwana 20. Ya yi misin wani itikafi, ya shiga itikafi, wata jama'a suka zo da wata lalura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ce ya shiga itikafi. Daga baya ya ce kai maslaha ta mutum ɗaya musulmi ta fi mani itikafin kwana 100 a cikin masallacin nan, bari in fita in je in wajen maslahan mutanen nan. Ya fita wannan shekarar itikafin ya zo ya dan samu tasgaro. Ƙarshe dalilin haka Annabi ya ramka itikafin. Ashe in dai har ma misali Annabi zai ramka wani abu, to bai kamata a samu a rayuwar malamai ba a samu su ba su masala wannan abun, ba su kamanta shi, wato ya kasance ila mutane aka bari sauran awamun na suke itikafin, za ga ana shiga itikafin ba tsari ba wani abu, sai ga an shiga ma itikafin wani lokaci ba malaman a ciki, sai dai mutane masu sha'awa hakan nan da sauran awamun nas, sai ga itikafin an yi shi ba tsari da abubuwa wanda suke ba shakka ayyukan itikafin ba shigo da wannan ba, wanda ƙarshe dai wani kawai zai samu abin da ya samu ne dai itikafin an daddoke shi an ɓata shi a nan.
Na'am, to Allah ya sa mu dace. Malam, akwai alamun da ake gane Lailatul Qadr?
To la shakka annaban Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani wato wayansu alamu da za a iya wato gane Lailatul Qadri da su, wadda Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya yi bayani cewa akwai alamu na lokacin, akwai kuma alamun da suke biyowa baya. Wato akwai hadisin da ya tabbata a Sahihu Muslim, hadisin Zir bin Hubaish na kissan Abdullahi bin Mas'ud da yake cewa wanda ya raya dararen shekara gaba ɗaya zai dace da Lailatul Qadri. Zir bin Hubaish sai ya samu ya sadu da Ubay ibn Ka'ab, sai ke ce masa kaji abin da ɗan uwanka ya faɗa Abdullahi bin Mas'ud cewa wanda ya raya dararen shekara zai dace da Lailatul Qadr. Yace rahimallahu Abdullahi bin Mas'ud laqad alima annaha fi Ramadan wa annaha fi al-ashr wa annaha fi lailati 27. Yace Allah ya yi wa Abdullahi bin Mas'ud rahama, da wannan wa'azi ne ga alakan malamai. Kaga sahabi ne ya faɗi wancan, bai ce ka ji shi jahili ko kaza ko kaza, ya ce Allah ya masa rahama. Kwaɗayin sha'awarsa ne kar mutane su yi sake, yasa ya faɗi wancan magana na cewa a raya shekaran dararen shekara, in ka raya su tabbas za ka yi gamo da Lailatul Qadr. Ya ce amma ya sani yaƙinan cewa Lailatul Qadr yana watan azumi ne, a watan azumin ma a goman ƙarshe, a goman ƙarshen ma a daren 27. Sai Zir bin Hubaysh da me da wace hujja kake ransawa? Ya ce da alamun da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa wato ranan za a wayi gari rana ba ta da zafi, wanda ya zo a hadisin Abi Huraira cewa la shu'a laha, wato akwai nau'i na nutsuwa, wanda shi Muhammad bin Salih al-Uthaymin yake ji mutum zai iya jin abin a jikinsa cewa wannan daren kama akwai nau'i na nutsuwa da yanayi na musamman, wanda wannan alama ta zo hadisin Abi Sa'id al-Khudri da tabbata Bukhari da Muslim, da hadisin Abdullah bin Unais a cikin Sahih Muslim. Lokacin da aka nuna wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam Lailatul Qadr, yace wannan daren za a yi ruwa, zaka wayi gari ka yi sujada a sallah subahi a cikin tabo da ruwa. Sai ya kasance a riwayan Abi Sa'id al-Khudri yace a daren 21 aka yi wannan, wato aka yi ruwan sama, waye garinsa aka yi annabin Allah ya sallah kuma ya sujada cikin tabo. A hadisin Abdullah bin Unais yace a daren 20 da wato uku aka yi haka. Akwai hadisin Ubadah ibn Samit da ya zo cikin Musnad Imam Ahmad, wa in kana Imam Al-Albani ya raunana hadisin, akwai dai wanda suka inganta shi, ya faɗi waɗansu alamu da suka zo. To amma ba a ginawa dole sai ka ga wannan alamar, zai iya yiwa a samu alamar, zai iya yiwuwa ka gane ta, zai iya yiwuwa ba za ka iya gane ta ba. Wanda shi Muhammad bin Salih Uthman har yake cewa waɗansu alamun in ba wanda yake ƙauye ba wanda zai iya gane su, misali yadda rana za ta fito da kuma yanayi na abin nan, amma banda irin wancan yanayi da aka faɗa cewa misali wato abubuwa za su faɗi su yi sujada ko wani abu, wannan duk wato magana ce da bata da makama, wato irin ka ce dai wato irin ka ce tasuniya ce kawai ake wa mutane na abin nan. Saboda haka wannan dai su ne.
Za mu faɗaɗa magana a kan taron Alhamis mai zuwa, ina ran 26 kenan da ran 27. Malam Ahmad, wani addu'a ya kamata a ce, ko in ce akwai addu'o'in da ya kamata a ce ana yin su a cikin wannan kwanaki masu albarka, addu'o'i na musamman?
To, bismillahir rahmanir rahim. Akwai addu'o'i na musamman ko kuma addu'a ta musamman, kamar yadda Aisha Allah ya kara mata yadda a hadisin da Bukhari ya rawaito, Aisha tana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Tirmidhi ko, a cewa Aisha tana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan Allah ta'ala ya sa na yi gamdakatar da wannan dare, me ya kamata in roƙi Allah subhanahu wa ta'ala? Ya ce wato idan kika ga alamun daren ko kika ji a jikinki cewa daren ne, to ki mai da hankali kina yi ta cewa wato Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya kamata ku mutane su lura sosai a cikin abubuwa na addu'a wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya karanta. Wato yana da kyau, akwai wancan hadisi na Bara bin Azib wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da shi addu'a kwanciya bacci.
In ka je za ka kwanta ka ce bi ismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu, har zuwa ƙarshen hadisin. Da ya zo wajen magana Allahumma amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta, sai ce Allahumma amantu bi kitabika alladhi arsalta wa bi nabiyyika, can annabi ya karanta mashi wa bi rasulika, shi kuma ya ce wa bi nabiyyika, annabi ya karanta da shi ya karanta wa bi rasulika, annabi ya ce a'a, ya da ƙirjin shi ya ce a'a, wa bi nabiyyika na ce maka. Saboda haka ina da kyau mu riga tsayawa inda shari'a ta ce a tsaya. Sai ka ji mutum ya ce Allahumma innaka afuwun karimun jalilun kaza kaza tuhibbul afu, ba daidai ba ne ba. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, haka annabi ya koya ma Aisha, kuma haka ya kamata a tsaya. Wannan addu'a ce ta musamman wadda ita ake yi a daren Lailatul Qadari.
To yanzu ma za ga alal misali yanzu addu'o'in da ake turowa cikin wannan kwanaki, a ce in ka yi, za ga ma za a fayyace abun, in ka yi sujada, in ka yi ruku, in ka yi menene, ko wani kwanaki in ka sha ruwa, in ka yi kaza za ka samu kaza da sauransu. Me za ka ce akan irin wannan abubuwan da suke
Duk galibi dirkaniya ce, galibi duk dirkaniya ce. Addu'ar rana kaza ta farko ta Ramadanu za a yi ma kaza, rana kaza ta kaza za a, duk galibi dirkaniya ce, gaskiya bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Sai Ina ganin lokacin nan bari mu ɗan amsa 'yan tambayoyin nan wanda suka yi mana su kai tsaye.
Abin da ya kamata.
Malam, ka fahimci tambayar Malama Sadiya mai umara? A gurguje.
Na'am, na fahimci tambayar ta. A wannan tunda dai ta samu dama ta sake ɗauko umra, wancan babu komai. Wato wancan rasa mota da ta yi ta koma ta ajiye wancan, tunda ma ai nan ne gurin ɗaukan niyya. Saboda haka bata ma ɗaukan niyya ko lokacin da kai sallah ko bayan ka hau mota za ku tashi ne ake ɗaukan niyya. To bata ma yi wannan ba, ta koma kuma ta samu dama ta sake zuwa ta yi wato umran. Wannan babu komai, babu komai akan wancan umra da ta rasa, wato wancan mota da ta rasa bata samu ta tafi ba, amma dai daga baya ta samu kamar yadda ta yi bayani. Wannan babu komai a ciki.
Zuwa masallacin.
Tambayar ta na biyu, batun ɗaukan miƙati ko ɗaukan niyyan umra ga wadda yake Makka take bayani. Shin dole sai ya bar harami ya fita wajen harami? Mas'ala ce da malamai suke tattaunawa, akwai maganganu a kanta. Na farko akwai hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi bin Abbas na batun mawaqit, wato miƙati, da annabin Allah yake cewa ya bayyana miƙatin kowanne, ya ce mutanen Makka su miƙatin su a Makka ne, ya ce ga wadda yake da niyyan aikin haji ko umra. To wannan faɗan annabin Allah, waɗansu malamai kamar su Imamul Bukhari sun tafi akan cewa wanda yake Makka zai ɗauki niyya a gidansa ko umra zai yi. Sauran malamai suka ce a'a, akwai hadisin Aisha lokacin da bata samu ta yi aikin haji da umra ba ta soke, ta nemi annabin Allah ya bata dama ita ma ta sake umra. To wannan shine masjidu Aisha da take faɗa. Sai annabin Allah ya ce ta tafi Tan'im, wajen harami ne Tan'imi, ta je can ta ɗauko niyya ta shigo ta yi umra. To malamai suka tafi akan cewa wanda yake cikin Makka kenan dole ya haɗa hillu da haramu idan zai yi wata ibada, saboda aikin haji dole sai ya haɗa hillu da haram, saboda zai fita Arafa, Arafa wajen harami ne. Saboda haka suka ce idan mutum zai yi umra yana Makka to dole sai ya fita wajen harami.
Sai malam
Akwai maganganu dai, almuhim akwai shi Muhammad bin Amin Shanqiti ya tattauna mas'alan wanda kowanne mutum yana da dalili.
mun sake Za abun nan.
Na'am.
Malam Ahmad, Malam Ibrahim Libya, ga masu tafiya su bar iyalinsu wata shekara 2 ko fiye da haka, a gurguje.
In na fahimce shi Malam Ibrahim Libya, wato kaman uzurori ne na rayuwa da nema na abin da za a ci. Yana da kyau dai a samu fahimta tsakaninsu da iyalansu da kuma wato taradiya cewa za mu fita neman nan, abin da hali yayi ya kamata ku yi ta samu a cikin dadewar mu. In an samu fahimta da abin tsakaninsu da iyalai, babu damuwa in nema ya da mutum ko shekara nawa ya kai misali, ya dai tausaya ya tuna in Allah ya sa wani abu ya samu ya aika.
Ya zamanto kuma akwai kula da sauransu na iyali.
Yawwa, ya zama yana yi yana kula, kuma ana haɗa baki. In an ji shiru lokacin da aka sa za a koma gida ya zo ya wuce ba a zo ba, sai a haɗa baki. To abin da ya sa dai abu ne ya tsaya gashi ba a cimma abin da ake buƙata ba, a yi haƙuri.
To Allah ya samu dace.
Ina ga shine abin da ya kamata.
Allah ya samu amfana da abin da muka ji.
Allahumma amin.
Wa masu kallo, muna godiya sosai da bibiyan mu. Akwai da yawa da suka turo da tambayoyinsu da kuma taya irin su Malama Humaira Muhammad Sani da Malam Muntika Musa ko ina Muntika da Malam Kabiru Shehu da su Malam Muhammad, duk sun turo da saƙunansu, amma muna sake jaddada ba ku haƙuri, insha Allah karo na gaba da Allah ya sake dawowa da mu za mu duba wannan tambayoyin naku kafin mu shiga shiri na gaba.
Muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka muku da alkhairi, ya samu dace da alkhairan wannan kwanaki masu albarka, ya samu na ɗaya daga cikin wanda za a yanta daga wuta. A ƙarshe ma akwai dai wanda suka yi neman addu'a ta musamman, wanda suke son a yi musu addu'a. Malam dai kafin in rufe shirin zan bar malam ya addu'a sai ya rufe shirin insha Allah. Madadin shi Malam Umar mai ba da umarni da Malam Sa'ad mai ɗaukan hoto da shi Malam Shahir da Umar da Ammar da Malam Farid mai na'uran sauti kenan, sai ni da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a karo na gaba. Malam, ai ma jama'a addu'a sai mu kulle insha Allah.
To muna fata, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu a cikin waɗannan kwanaki da muke ciki, ya datar da mu wajen ibada.
Amin.
Allah shi ya fi sanin duk bukatan mai buƙata, duk wanda yake da buƙata na alkhairi Allah Ubangiji Ta'ala ya biya masa bukatarsa, wanda yake gudun wani sharri Allah ya tsare shi. Allah ya sanya albarka a cikin duk abin da Allah Ubangiji Ta'ala ya hore mana. Allah Ubangiji Ta'ala ya biya wa kowa bukatarsa, ya kare shi daga dukkan sharri, ya karɓan mana ibadunmu da muke gabatarwa da addu'o'inmu, ya sanya albarka cikin iyalanmu, ya gafarta wa iyayenmu, ya sanya musu albarka, ya musu rahama. Shugabanninmu Allah Ubangiji ya kara musu dacewa da shiriya, ya ba su ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Mu talakawa Allah ya ba mu ikon juriya da haƙuri da abin da muke gani, kuma mu yi musu addu'a ta alkhairi. Allah Ubangiji Ta'ala muke roko, abin da muka faɗa daidai a cikin wannan shiri Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wannan gidan TV Allah ya ƙara masa ɗaukaka, ya sakanta wa duk ma'aikatansa da alkhairi, da waɗanda suke ɗaukan nauyin wannan al'amura da waɗannan shirye-shirye. Allah Ubangiji ya sanya albarka cikin dukiyoyinsu, ya ninka musu su ga wannan abin da suke aikatawa ranar da dukiya da ƴaƴa ba su da amfani. Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadunmu, ya gafarta mana zunubanmu. Anan nake cewa subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. A sha ruwa lafiya.
رمضان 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 يا رمضان رمضان يا رمضان. خير الشهور ya iso sai mu shirya domin